Yau za ka ji an ce yaƙin duniya na farko, Turawa ke yaƙi. In Turawa na faɗa tsakaninsu, duniya ke yaƙi. Da yaƙin duniya na biyu, Turawa ke yaƙi. An ƙare yaƙin duniya na biyu 1945 aka ƙare yaƙin duniya, Turawa don kashe juna.
A cikin wani tsokaci da Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya yi a yayin karatunsa, ya bayyana yadda Turawa a wani lokaci suka karɓi ilimi a hannun Musulmi, sannan suka yi amfani da wannan ilimin wajen gina ƙarfinsu, suka kai ga mallakar yawancin duniya.
Da Ashatibi suka faɗa, in Allah ya hore ma mutum ya samu ya karanta ilimin tarihi na umam, tarihin umam daga masadir islamiyya da kuma masadir latiniya ko wato igriqiyya ko na Turai, ka karanta tarihin su biyu, kamar hurubu salibiyya, ka karanta na musulmai, ka karanta na wanda ba musulmai da suka kalle shi daga haka, wannan suka kalle shi daga haka, ka karanta tarihi. Sannan ka zo ka karanta geography. Ake cewa geography ne mugun ciwo. Wani boka ne aka tambaye shi ina maganin geography, bai san ana nufin, yaro ne bai gane geography. Sai je wurin boka ya ce mishi, "Ina neman maganin geography." Sai ya ce, "Geography, geography, mugun ciwo." Geography ɗin nan, Al-Idrisi, babban malami Ƙurashi, ya yi map na duniya, shi fara yin map na duniya. Amma abin mamaki, sarakunan Turawa suke neman ya zana musu, ya zana musu kuma ya ba su, ya zana musu ya ba su. Kuma su da ita suka yi amfani, daga baya suka kewayo suka kama duniya. Musulmi ba su map, amma shi bai sani ba, domin su suke nema. Namu khulafa sai dai wani jikan wani, ba sa nema nan. Sai bayi, bayinka nawa, dawakinka nawa, menene menene shi. Ka san geography namu na musulmi, domin shi ɗin nan Al-Idrisi a map ɗin shi hatta yanzu in ka ganta ya sa mawqin Ya'juj wa Ma'juj, ga garin Yajuj wa Ma'juj ga da suke, qabilatani a'jamiyatan, mutane ne kamar mu, sai dai ƙabilu su daban. Amma a ce wai ga wani mutum can da wani katon kunne ya shimfiɗa shi, ya ɗauko wannan ya bargo da shi, wannan duk tatsuniya ce, asatirul awwali. Mutane ne. Yau kuma a duniyan nan babu ƙabila da ba a santa ba. Ƙabila nan Najeriya an ce muna da ƙabilu kusan 250, da wasu ƙabilu maza ce mutum 10 suka rage. Duk an san kowa, duk mun san juna. Wasu mutane ne suka shiga ɗaki gidan mutum, baƙi da sauransu, sai telefon ɗin shi, mobile ɗin shi ya ɓace. Aka nema, ya ajiye haka kawai, aka zazzagaye aka nema, sai ba mobile. Sai wani ya ba da shawara ya ce to a buga me number wayar. Da aka buga sai ga shi yana kuka a aljihun wani. Me kenan? Shi ya sace ko? Yanzu duniyan nan gaba ɗaya kamar ɗakin mutum ɗaya ne muna ciki duka mu. Duniyan nan kamar ɗakin mutum ɗaya ne muna cikinta duka mu. Tabbas wani a cikinmu ne Yajuju wa Majuju. Kun gani? Saboda haka a buga waya a gani. To buga wayan nan shine da Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun, duk wani murtafi min al-ard, duk wani tsibiri, duk inda akwai ƙasa. Kun san duniyar nan 70 cikin 100 duk menene? Ruwa ko ƙasa. Ƙasa shine nawa? 29. To cikinmu nan Da Larabawa da Romawa da waye da waye, suwaye kowane tsibiri suka hau? To ku ne fa ya fara ringing, waya ta fara ringing. To ina so in gaya muku tsibirin da ya fi nisa a teku daga duka wata ƙasa, duka wata ƙasa, shi ne ake kiran shi Bouvet Island. Bouvet Island yana kilomita 2,400 daga Antarctica, yana kuma kilomita 2,600 daga South Africa, wannan Cape Town ɗin nan. Shi ne tsibirin da ya fi ko'ina nisa a cikin teku, wanda ɗan adam bai taɓa zuwa ba, sai wani bature ya hango shi ya je wannan tsibirin. Da ya gan shi, shi kenan sai ya tafi. Amma yanzu haka mutanen Norway, Turawan Norway da suka je suka kama wuri, yanzu ya zama nasu. Turawan Norway, shine Bouvet Island. Duka tsibirin da ke cikin teku, ko dai na Ingila ko na America ko na Spain ko na Portugal ko na kaza, Turawa. Shin wannan wayar bata fara ƙararrawa ba? Eh, ta buga ko? To a Suratul Kahf Allah ya tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Lokacin fitowarsu, wani sashen shi ya shiga wani sashe, wani sashe ya shiga cika, kamar yadda teku ya yi gaba ya yi baya ya cakudu ko haka za su cakudu. Shi yasa aka ce Turawa ba'duhum yamuju ba'd, akwai ittirab, rashin kwanciyar hankali da faɗa tsakaninsu. Yau za ka ji an ce yaƙin duniya na farko Turawa ke yaƙi. In Turawa na faɗa tsakaninsu, duniya ke yaƙi. Da yaƙin duniya na biyu, Turawa ke yaƙi. An ƙare yaƙin duniya na biyu 1945 aka ƙare yaƙin duniya. Turawa don kashe juna suka yi waye, suka ce ku zo, ba dai kwaɗayin kama duniya ba ne, shine colonization, ba dai kwaɗayin ba ne, to maimakon mu yi ta faɗa, ku zo mu zauna mu raba ta mana, kai ga naka, kai ga naka. Aka je Berlin aka raba duniya don kar su faɗa su kashe juna. Sun fara wayo, barbariya ta fita gare su. Suka zauna suka tsatsaga ko ina Afirka, mu nan Najeriya suka tsaga mu, suka haɗa mu da mutanen nan da wai ba sa son wai bature ya kuskure. Su suka yayyanka. Me yasa suka yanka mu? Kamar an kawo kek ne ana so a raba, kowa a bashi nashi. Suka raba wa kansu. Wai har yanzu kana tsammani akwai wasu mutane da za su zo su raba duniya, su kame duniya? Wannan hadisi ne da'ifi. Ibn Majah ya ruwaito shi, amma cikin da'ifi akan samu sahihi, wa cikin sahihi aka samu da'ifi, da mun fi sahihi wa da'ifi qasadu ne al-zahir lil qat'i. Ana samun haka, shi yasa fuqaha suka ce zaka zo da hadisin ka sahihi, suke a'a, ba aiki da shi, wanda ake aiki da shi. Kamar na ji wani yaro yana yayi wani YouTube yana magana ihtiba, wani ka zo masallaci ka sa hannunka haka, menene me malamai suka ce hadisin ɗaya bai inganta ba, ba sahihi ba ne. Na biyu, sun ga sahabbai suna yi. To a shahid, wannan hadisi ana maganan Ya'juj da Majuj, sai ce fayarmuna bi sihamihim fi sama ila sama'i. Yajuj da Majuj bayan sun fito za su zo su rinka ɗaukan mashi suna halbawa cikin sama, cikin sararin samaniya, mashi, siham, mashi. Fatarji'u alaihim ad-dam ijfadda, sai mashin ya dawo da jini, busasshen jini. Fa yaqulun, sai su ce qaharna ahlal ard, mun gama da mutanen duniya, Wa alauna ahli sama, sannan yanzu mun Allah ya ba, wato ba Allah, wato mun samu ɗaukaka akan mutanen sama, tunda mun ga jini ya zo da jini. To qaharna ahlul ard, wato sai lokacin da suka gama da mutanen duniya sannan za su fara jefa mashin su cikin mai cikin sama. Ko kun fahimci wannan daga hadisin ko? To 1945 aka kare yaƙin duniya, Turawa suka raba duniya gaba ɗaya, kowa aka bashi nashi kaso. Sai 1957 mutanen Soviet Russia suka fara jefa kumbo Sputnik 1. Da suka fara, sai America suka bi. 1961 aka jefa ɗan adam ma cikin sama. 1969 aka je wata, aka hau wata. Sai da suka gama da duniya kakaf, kowa yana ƙarƙashin mulkin su, banda ƙasa ɗaya ce kawai Bature bai shiga ya kama ta ba, ita ce ƙasar da ake kira yanzu Saudi Arabia ko Makka da Madina a lokacin. Amma yanzu sun sa sojojinsu suna can wajen Riyadh Ihsa, banda Makka da Madina. Bature bai zo da mulki ba da bindigar shi ya kama Makka da Madina. To ku ga wani abun mamaki a cikin Bible, domin Ya'juj wa Ma'juj ba maganan ma musulmi ba ce. Allah da ya kawo mana, gitta mana labarin jini, yana magana Iskandar, Alexander, ya kawo mana maganar ta. Amma in ka duba Taura da Injil, duk akwai maganar Ya'juj wa Majuj. A cikin littafi Revelation 29 to abin da me Revelation aka ce, sun ce wani bawan Allah zai zo a farin doki daga sama, sama za ta tsage, bawan Allah ya sauko, ana kiran shi Al-Amin. Ko an ce wannan revolution, wannan mafarkin annabawa yana buƙatan ta'awili. Sama ta tsage, wani mutum a farin doki ya sauko, sunan shi Al-Amin, the faithful and the truthful. Waye kenan? Sannan kuma ka ce sojojin da ke sama na mala'iku suka biyo shi a yaƙin Badar. Ba mala'iku ba zo ba. A cikin Bible yake ba. Aka ce a lokacin za a kama shaidan a ɗaure shi shekara 1000, lokacin fitowar wannan mutumin. And when, to sai kuma ciki suka ce akwai lokacin da shekara 1000n nan za ta ƙare bayan fitowar wannan mutumin. To daga fitowar, bayan shekara 1000n nan, ga abin da Bible zai ce. Kuma za ku gani daidai shekara 1000 da fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai shekara 4, Turawan nan suka fara maimayar duniya, mamaye duniya. Me Bible din ya ce? And when the thousand years has finished, an zo maka wurin shekara 1000n nan da aka ce suka ƙare, Satan shall be loosed out of his prison, za a fito da shi daga prison din shi inda aka tsare shi, and shall come forth to deceive the nations, zai zo yaudari wa'annan al'ummomi which are in the four corners of the earth, wanda suke wato a lunguna huɗu na duniya, Gog and Magog, Ya'juju da Majuju, to gather them to war, zai haɗa su su ta faɗa. The number of whom is as the sand of the sea, yawan su kaman wannan yashin da ke cikin teku. And they went up over the breadth of the earth, kuma za su bi duka daga kwanin duniya, duk za su bi duniya duka su mamaye. And encompassed, amma za su zagaye, the camp of the saints about and the beloved city. Za su kama duniya dukanta, sai su zo su zagaye mu'askarin ƙiddisin, da Larabci wanda mu'askarin ƙiddisin, camp ko cantonment na waliyai da kuma garin da ake so. Wane ne garin da ake so? Wane ne cantonment na waliyai? Yasa ka je Baƙi, dukkan su mujahidai ne, dukkan su, ba sahabin da bai je jihadi ba.
Hatta Bible yake ƙara nuna mana Madina fa cantonment ne, cantonment na waliyan Allah. Makka kuma beloved city. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Makka ke ce ahabbul balad ila Allah. To za su zagaye Makka da Madina. Nan Bible ya tsaya akan abin da za su yi, za su kame duniya sai Makka da Madina. Kuma Yajuju da Majuju kabila biyu ne, wasu sun shaq, wasu yamma, sun yi gabas. Saboda haka duk su Japanese ɗin nan, Japan duk daga Siberia suke. Al-Idrisi ya ce ga mawatan Yajuju wa Majuju dukkan su Turawa. In ka ce a koma, a koma, a koma asalin su, dukkan su zaka kai bai da su Siberia. Daga Siberia ne wayansu suka yi nan suka gama da Roma, wayansu suka can suka tsallake. Chinese da suke yin wannan katangan nan mai tsawo wajen kilomita 2,000 da wani abu, suna kare kansu ne daga Mongols. Amma daga baya sun fi ƙarfin su, suka shige. Yanzu China jinin su duk ya garwaye da Mongols. Su ma wannan suka shiga Roma, jinin su ya garwaye da Romans. Gashi nan suka je South Africa, suka je Australia, duk su ne. Su ne Yajuju wa Majuju, wannan ba wani shakka. Sannan kabila cewa magana addini ba, cikin su akwai Yahudi, Musulmi, akwai kuma Kirista, duka akwai. To me Bible ya ce? And fire came down out of the heaven. Wata wuta za ta zo daga sama and devour them, za ta zo ta kashe su. Wuta za ta kashe su. Shi yasa yau Bature ba abin da yake tsoro kamar nukiliya. Yanzu kai ma Iran yaƙin nan, dan me suke tsoro? Nukiliya. Sun san nukiliya zai kashe su. Nukiliya. Mu kuma addinin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna abin da zai kashe su, nagaf, wato wata tsutsa ce za ta zo ta shige a ƙeyarsu, za ta kashe su. Tsutsa za ta kashe su, wato ciwo za su yi. Shi yasa ko Bill Gates ya faɗa, ya ce COVID-19 ina da gaske ne akwai COVID. Wayansu don rashin ilimi suna tsammani wai babu. Akwai, amma ya fi kashe Bature akan bakin fata. Lokacin da ya fito, matar shi Belinda take cewa ka tana jin tausayin Afirka da ba mu da kayan asibiti da za mu iya kula da mutane, tana sauwara mutane miliyoyi za su mutu a Afirka. Sai gashi ya zo, 'yan dubbai suka mutu, amma dan mutu ya fi kashe Turawa. Yanzu abin da Turawa suke tsoro shine an epidemic, wani viral epidemic da jikin ɗan adam bai san shi ba, zai zo ya raka raka ya kashe mutane. To amma su zai kashe fiye akan sauran mutane. To amma kana insha Allahu abin da yake abun tsoro shine sa'a ta kusa, tashin kiyama ya kusa. Shine duk abun Allah na nuna mana ayoyi. In ya nuna ma wayancan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fasaha shi da jihadi shi da abubuwa da ga sunan da karamomin da Annabi ya musu a gaban su, ya samu itmi'inan. Ko lokacin ilimi ne, ga wata aya ku gani don ku san yaƙini abinda Allah ke faɗa gaskiya ne. Domin wannan ilimin bai yiwuwa ko da daga masadir islamiyya ka san shi, sai ka haɗa da masadir na ilimi da sauransu, ka haɗa kamar yadda Ibn Qayyim.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi da wannan tunatarwa mai muhimmanci. Wannan jawabi na malam kamar wata ishara ce da ke faɗakar da mu cewa ilimi haske ne kuma shine mabuɗin dukkan alkhairai. Saboda haka ya zama wajibi ga al'ummar musulmi mu sake mai da hankali sosai ga neman ilimi, ilimin addini da na zamani. Domin kuwa ta hanyar ilimi ne ake samun ɗaukaka, a guji ƙasƙanci kuma a samu ci gaba a duniya da lahira. Idan al'umma ta yi watsi da ilimi, to tabbas za ta faɗa cikin rauni da kuma koma baya. Amma idan ta rungumi ilimi da gaske, to za ta sake samun martaba kamar yadda ta kasance a zamanin da. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.